Ba zani, baya ba zani. Baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe ba. Baya ba zani. Na jinjinawa duk wanda ke so da gaskiya ba da yaudara ba, abinda na yi waɗiyar da na so sabida ƙauna ba zan faɗi ba. Koman jikina duzan sadaukarwa wanda raina yake wa ƙauna, ke ce na so ba da yaudara ba. Ho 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 ho. Ah. Kuka na shaho kewa tsakaji, dukan magauta na san suna ji. A kan ki hubi zan zage kwanji, saƙon ki kullum yana a ƙirji. Kushen magautan kikin gaban ji, kiran ki kullum kawai na ke ji.
Salamu alaikum.
Baya ba zani, baya ba zani.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kai Musaddiq, baka jin sallama ne?
Hajiya. Ya haƙuri da Allah Hajiya. Wallahi ban san shigowanki ba. Ya haƙuri da Allah.
Wai kwana biyun nan me yake damun ka ne na ganka somehow ba a daidai kake ba?
Wallahi Hajiya, ba wani abin da yake damuna fa. Kawai dai kin san yanayi na rayuwa sometimes haka za ka dinga jin jikinka haka ya ɗan yi weak haka.
Wai Musaddiq, yaushe kai wayo ko dabarar da zaka dinga ɓoye min abubuwa? Duk girman duniya babu wanda zaka gaya matsalarka da ya wuce ni. Ni kaɗai ce zan baka shawarar da ba zan cuce ka ba a matsayina na mahaifiyarka, amma sai ka dinga ɓoye min abubuwa. Duran da zan fuskanci baƙin ciki ko ɓacin rai a duniya ba na nuna muku saboda na san ku biyu nake da shi, daga kai sai ƙanwarka. Zan daure zan ci abinci zan muku wasa don kar ku gane hankalina a tashe yake, saboda na san hankalinku zai fi nawa tashi. Duk ɗa na gari baya so ya ga mahaifiyarsa a tashin hankali. To ka daina ɓoye min abu, ba na so gaskiya.
Hajiya, ki yarda da ni. Wallahi ni fa ba wani abin da yake damuna. Kawai dai haka bana jin daɗin jikina ne.
To shikenan, babu damuwa tunda na san baka saba yi min ƙarya ba. Tunda babu abin da yake damun ka, ya kuke ciki da wannan yarinya?
Eh?
Ka ji abin da na ci.
A Hajiya, muna magana da ita yanzu muna ɗan tattaunawa.
Musaddiq, na san kuna magana, a ina kuke? Saboda an fuskanci kai take so. Kaga bai kamata su dinga jan dogon lokaci ko su dinga ja mana ra'ayi a kanka ba, a tsayar da magana ɗaya.
Eh, har yanzu fa muna magana da ita.
To, tunda ba za ka fasa kwana-kwanar ba, ka zo ka yi brush sai ka yi breakfast. Ni yanzu zan koma inda na fi wayo.
Akan ki ba na ji kuma ba na gani ba na gane dukkan alama. Ba ni ja da baya ko ku gudu akan ki na zamo gogarma. Baya ba zani wayo baya.
Salamu alaikum. Umma. Umma.
Sajida.
Hmm?
Har kin dawo daga siyo koko da kosan dandanan ni ɗan nan?
Wallahi. Na dawo. Gidan fa ba kowa. Wallahi.
Gidan ne fa ba kowa fa. Tunda na je yaro ɗaya na samu. Kuma har na fito babu wanda ya ƙara shiga. Ni wallahi har tausayi ma take bani. Ga ƙosan ma tili guda amma ba masu siya.
Ai kin san rayuwar nan. Ba fa kowa ke da kuɗin sayan ƙosan ba, sai wanda Allah ya bawa.
Wallahi kam. Ni kam Umma, ya magana abincin da za mu ci da rana?
To, Sajida, Allah shi ya san yadda zai da mu. An ce bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci, insha Allahu.
Ba ne kam.
Je ki ɗauko kofi ki zo ki tsiyayi kunun. Kar ki je ki samu burtatun baki, ba baki za ki damɓara ba.
Kai Umma, da ne fa, yanzu fa na kile, kullum sai na yi brush.
Gaskiya ni dai kam akan maganan yaron nan ya kamata a ce an riga an kawo ƙarshen wannan al'amari. Amma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ya kamata in za su ba shi yarinyar nan su ba shi dama a yi abin da ya dace, a yi auren nan kowa ma ya huta.
Magana ki gaskiya ce. Wallahi ina gaya miki mudan ko yanda kika san ba jini na ba ko ba jinin mahaifiyarsa ta rasu ba. Domin inda jinin mu ne a jikinsa, ina gaya miki da tun an gama wannan magana, tun wannan zancen ake ba. Amma yaro ya tsaya laɓal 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 laɓal, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ina dalili?
To, ai ba zuba mishi ido za a yi ba, saboda shi dai yanzu soyayya ta riga ta rufe mishi ido.
Kuma fa gaskiya kin ce wani abu. Wannan magana take abar duba ce, bara ki gani. Ina zuwa.
Ga kira nan ya shigo. Samu guri mai kyau ka faka daga gaba sai ka auna.
Hello Abba, ina kwana?
Mudan, kana lafiya? Ka san me yasa na kira ka yanzu?
A'a, ban sani ba Abba.
Ya ake ciki ne magana aurenka? Na ji ka shiru.
Eh Abba, kamar yadda na sanar da kai a baya, wato mahaifiyar yarinyar ce ta ƙi amincewa da maganata akan.
Mudan, bara ka ji. Na gaji da ganin ka haka, kana zaune a garin nan ba tare da buƙatar ka ta biya ba. Abin da ya kai ka garin nan, ka samu auren yarinyar nan, amma abu ya zama can ka caka ne. Kai baka samu auren ba, kai ko baka dawo ba, me ka je yi? Gaya min matsala.
Mahaifiyar yarinyar ce ta ƙi amincewa da maganata saboda tana so a ɗan yi wasu dabarun don ganin an hana auren Sajida da shi wancan gayan.
Kai mahaukacin ina ne? Ina zai iya ban maka wannan yarinyar? Jinin Sa'idu ne fa a jikinsa. Jinin Sa'idu kuma masifa ne. Tun daga sama har ƙasa yaron nan masifaffe ne, ya gaji masifa cikin masifa da tashin hankali. Yaushe zai ban ma ƙarya yake? Idan uwar ta kaga na fuskanci sun mai da kai shasha. Ka bari in zo garin nan tarwatsa komi, lalata komi, har Sa'idu ma niyan tarwatsa har uwar yarinya. Magana ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, sai magana ɗaya ake ta yi.
A'a Abba, dan Allah ka yi haƙuri, ba ma sai ka zo ba. Ka bar komai kawai a hannuna, zan yi duk iya mai yiwuwa wajen ganin na tafi da abubuwa yadda ya kamata. Kuma da akwai buƙatar ka zo ɗin, to duk zan sanar da kai daga baya insha Allah.
To bara ka ji. Na baka dama ta ƙarshe. Idan har baka gyara matsalar ba, ni zan zo in gyara matsalar. Na dai gaya maka. Ko babu damu. Sai na ji.
Yau na gode.
Kin ji sakare ko?
Gaskiya dai ya kamata ka shiga wannan lamarin, saboda dai shi dai babu abin da zai iya.
A babu. Wallahi babu. Taka a hankali, taka a hankali.
Wai lafiya na ga da ka haka kamar ka daga duk lokacin da jikinka ya sanja.
Wallahi abokina Abba ne. Wai ya kirawo ni akan cewar shi ya gaji da Zamana da nake a garin nan ba tare da na cimma abin da na zo wa manufata ba. Don haka kawai in ma da yiwuwar in koma, in koma.
Ai abin ya fara zama abu. Saboda kaga al'amarin nan, ina mai tabbatar maka da cewa idan ka ci gaba da tafiya a haka, wallahi za a waye gari ya yi tsayin aure yarinya. Kana nan kana zaune. Ba komai aka ba.
Allah ko Umar?
Ƙwarai kuwa, ai ya kamata lalle ka san da za ka yi.
Ba damuwa. Yanzu ka san me za mu yi? Bari zo mu je, na san me zan yi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah. Amin wa alaika salam. Yau Sajida ce a gidan nan? Lafiya ƙalau, ba gajiya. Ya mutanen gidan naku babannin nan?
Ita ce ma ta aiko ni.
To,
Ta ce ki ba ta aron shinkafa mudu 2 kafin jibi.
To, je ki can ki jira na in yi alwala sai ɗebo miki.
Ina za ka je da tsakar rana haka kamar an wurgo ka?
Wallahi Hajiya, zan je gidan su Auwalu, abokina ne. Ya kira ni ya ce min zan raka shi wani waje. Amma dai ba zan daɗe ba, insha Allah zan dawo.
Ha, to kuma ina za ka je ko abinci baka ci ba?
Hajiya, idan buƙatan hakan ta kama, in na je gidan su Auwalun zan ci a can.
To, sai ka dawo.
Yawwa.
Wato yanzu ba lokacin jahiliya ba ne ba. Bai kamata yarinya ta nuna wanda take so ba. Ta nuna wai ga wanda take so ta aura. Yanzu an daina yin auren dole. An wuce wannan rayuwa. Amma kin ki ki batta. Kin ki ki batta ta cika burinta na akan wanda take so ta aura.
Saboda ba a zamanin jahiliya ka fito ba, shi yasa ka zo kake wa mahaifiyar wasu rashin kunya ko? To bari in gaya ma, irin wannan aƙidar taka da al'ada irin ta gidanku shine dalilin abin da yasa nake in janye maka soyayyar Sajida a cikin zuciyata. Ba zan iya amince maka da soyayyar Sajida ba. Wannan baiwar Allah ina mata ganin kamar mahaifiya, ba na son ranta ya ɓaci. Sannan kuma Sajida, duk wani abin da take so a rayuwarta ina son shi. Duk wani abin da take ƙauna.
Da Allah sarau, da Allah, da Allah yi wa mutane shi, da Allah. Ba fa fata kai ba da zaka zo ka riƙe min wannan maganganun kana yanda ka ga dama.
Ni za ka gaya maka?
An gaya maka ko da akwai abin da zaka yi. Da akwai abin da zaka yi nace? Ban ni nuna wa gayan nan wallahi na fi shi iya rashin kunya. Allah.
Ke Sajida. Tashi, tashi, tashi. Daina kuka na ce.
Allah kai asuwa zaka zo kana min wannan. Ma da ƙofar gida ka fito in ka isa. Zo mu je wajen. In ya isa ya fito.
Har yanzu zuciyarki bata yarda akan abin da na gaya miki akan Musaddiq ba? To in ku har zuciyarki bata gaya miki gaskiya akan Musaddiq ba, to wallahi kin zama mai kauniyar zuciya, Sajida.
Umma, na fahimta abin da yake so ki fahimtar da ni. Ni fa babban abin da ya fi damuna ta yadda zan kalli idon Mudassir na faɗa masa ba shi zan aura ba. Ina ganin abu ne mai wahala, musamman idan na tuna cewa akwai wani sashi na jikinsa a cikin jikina. Wallahi Umma, masifa da bala'i da fushin Ubangiji shi yasa nake tsoron auren Musaddiq. Umma, dan Allah ki ba wa Musaddiq haƙuri. Akan yayi haƙuri, in kuma ba haka ba sai dai a cire ƙodarsa a jikina. A bashi abinci idan ya so kwanaki na a duniya sun zo ƙarshe.
Sajida, tunda haka kike so, ni zan tafi asibiti, likita ya cire kodata ya ba Musaddiq kodarsa. Ke kuma ki je ki rayu da Mujahid yake ko wane ne ma, ni ban san ma sunansa ba, saboda ba san sa ma nake yi ba. Ki je ki rayu da shi, ni kuma zan faɗi mutu tunda ba ki buƙata ta.
Ka so wanda San kakar kai baya ba zani, baya ba zani.
Ka san shi wannan yaron kana ganin shi, wallahi ba shi da tarbiyya. Idan ka ji irin maganganun da yake faɗa mahaifiyar yarinyar nan, wallahi abin sai baka mamaki.
Wallahi da zaka bi ta taku. Barin yarinyar za ka yi ta aure shi. In ta ji ganguba da kanta za ta nemi suke ta wallahi.
Ka san dan kana ji ina cewa zan janye mishi, ni ma ba iya janye mishi zan yi ba. Kuma kaga idan haka ta kasance, idan na haka kaga na tona mata ramin mugunta. Kuma duk wanda ya tona wani ramin mugunta, ƙarshen ta kanshi zai dawo.
Eh, kuma fa haka ne.
Abba ne fa.
Ok, to ka ɗaga mana ko?
Hello? Abba.
Kana ina ne yanzu?
A na zo gidan wani abokina ne. Awwal ya ce mun zan raka shi wani waje nan ba nisa.
To ka fasa zuwa unguwar ka zo gida yanzu, ina son ganin ka.
To, ok Abba, ga nan dawowa.
Yayi kyau, sai ka zo.
Ya ne?
Wallahi jikina yana bani kama akwai matsala. Wallahi saboda na ji Abba yana ihu haka kamar ransa a ɓace. Abin ban ji daɗin shi ba.
To fa Allah sare ba mutum ne bace. Sai ma zuga gunsa ka san halinta fa.
Wai kana nufin wace?
Antinka mana.
Ya Awwal, ba na son wulaƙanci ba. Ba na son iskanci ba. Ka daina hankali kawai.
I'm so sorry my friend. Ya ake ciki.
Mu je da Allah, ba na son wulaƙanci ya mana.
Wuce.
A.
Baya ba zani, wayo Allah baya ba zani, wayo.
Wallahi Abba. Wallahi to ai shine duk ka ji abubuwan da suke faruwa. Na je na samu na je gidan. Na je gidan to daman shine nace zan sanar da kai don ban sani ba ko da akwai abin da za a iya yi a kai. To shikenan Abba, amma dai yanzu da Abba yaushe zan taho? In taho yau ne? Dan wallahi na gaji da garin nan wallahi gaba ɗaya, so nake in dawo gida. To ba damuwa Dadi, na gode, sai ka zo ɗin.
Wannan gari da me kama haka? Yanzu wai da kika nan so ta 600 nan wannan ɗauri guda ɗaya. Kin san yanzu nawa ta kuma? 1500 ta kuma zuwa. Kuma abin da zai baki take ci tayin nan fa a banza suke samun ta. Tsohon motoci shi idan ta lalace a je a zubar. Sai su ɗauka su ƙone ta a cire zaren a sassara wai amma ake sai mai ita yanzu 600,000 ko 500,000. To wace musiba ce irin wannan haka?
Ai malam, wato al'amarin nan sai dai du'a'i. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ka san wani abu, abin da zai baka takaici, faruwar mahukunta a cikin wannan. An rasa wanda zai tsaya ya dakatar da wannan masifa. Ba abin da ya musu zafi, saboda su dai idan jifa ya wuce kansu shikenan ya faɗa kan duk wanda ma zai je ya faɗa.
Gaskiya ne. To su ina ruwansu inda jiba shi kan kansu kan kowa ma ya faɗa, to gashi kuma yana faɗawa. Kuma abin da ke cikin ga busar sa wuta ba busar sa ruwa ba komai suna da shi, amma mu sun ban maka kawai da yunwa. Ya za Allah ya bari. Shi da ga ranar zaɓe ga shi shigo taliyan nan wani abu ne ya zo nan ya tsaya mu. Wallahi ba dan yaron nan da yake tsakanin ke da sai na sake ki a wannan rana.
Au, yanzu malam taliya da na karɓo shine laifi?
Eh.
Kuma na ga da aka dafa taliyar wacce aka zuba maka ta fita kowa, ka kuma cinye ta tas.
To ya zan yi? Ai dole ce sa ni ci. Ai yanda zan yi. Amma dai wannan a fusacen nake. Ba yanda zan yi ne. Ko me ne to ne.
Allah ya kyauta.
Amu kin gani fitata. Shi na dawo.
Allah kiyaye.
Amu.
A'a. Wannan irin al'amari. Yasa aka ce mita kamar bora. Shi dai talaka dama shine kullum a magana wai zuciyar mai tsumma a kusa take.
To, ana ma yasa aka ce mita kamar bora. To ba a kula da ita ba dole ta ta magana. Allah ya kyauta.
Ha. Ladi. Lafiya? Aƙalla yau kin shekara 15 da bangi a cikin taku ƙofar gidan kin zo na ganki. Me fara ka na ganki ka ni a shajara a gaba da ke duk a gigice.
Kawo ka yi haƙuri. Abin da ya faru ba ya riga da ya faru, don Allah ka yi haƙuri. Na zo akan maganar ƴarka Sajida ne.
To me ke faruwa akan Sajida?
Kan samari biyu nan da suke son ta. Dan Allah dan Annabi kai zaka shiga cikin maganar nan domin ka kawo ƙarshen magana nan in samu nutsuwa da kwanciyar hankali.
To ba sai ki ɗauki wanda kike so ki bata a ciki ba tunda haka kike so ba duk wanda da ke gudu ba gashi ta faru.
Dan Allah kai haƙuri, ka san abin da namiji zai mace ba za ta iya yi ba a matsayinta na ƙanin ubanta. Ka shiga cikin magana nan, kai kaɗai za ka kawo mana ƙarshen wannan magana in samu nutsuwa, dan Allah dan Annabi.
Yanzu ke saboda Allah Ladi, kamar ki ke mahaifiyarta da ke tare da ita ki rasa wanda zake bawa a cikin su sai ni ko da ban san hawa ban san sauka ba zan ɗauki ba, to yanzu ya ki so ne?
Ka yi haƙuri dan Allah ka shiga cikin magana nan ka kawo ƙarshen magana nan domin in samu nutsuwa dan Allah.
To kin yadda ina da rana?
Kana da ita sosai.
Kuma kin yadda babu ini?
Babu.
Kin san ko alheri ce ne mata alfarma?
Haka yake.
To shi ki je zan duba in gani me ya kamata ne akai. Ki shiga ciki zan je in dawo.
Ka yafe mu?
Ban je yafe baban ki ne zan yafe miki, ki je kawai zan zo.
Dan Allah ka yafe mu.
Wallahi ban yafe miki ba, me zan ce wafi ai yafe da ma ta kare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai ke matar wala kin ga ma shin shiga da ke da ciki. To amma ni ke nuna cewa ba za a yi wannan ba. Ki je zan zo, za a san yadda za a yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba kawo, ai da yafiya, ai Allah yana son fa mai yafiya kawo.
Ki je dai.
Baka lafiya insha Allah, ka daina kuka kaji. Jikin na maka ciwo sosai.
Ya mai jikin?
Jikinsa da sauƙi.
Karki damu, insha Allah ba abin da zai faru. Dan sarkin mayu ma zai zo ya duba shi har gida in Allah ya yarda.
Ba mai gida, ai dole in damu. Ka duba yanayin da yake ciki, ƙaramin yaro kuma ka ce kar na damu.
Ba komai, in Allah da kuma zo ƙarshe. Dan yanzu ma fitan zan yi zuwa zan yi angon gangare in je in taho da sarkin mayu ya zo har gida ya duba shi ba shi magani.
To shi kenan. Sai ka dawo. Sannu.
Dan Allah shi ki kula kuma da shi. Kar ki sakace, yanzu kin ga kina ƙyale shi. Wallahi sai ki wani zai abu ne.
Wallahi babu inda zan je, ina nan tare da shi.
Ko ban ɗaki za ki shige ki sake Suna dawo.
Ta. Sai ka dawo. Sannu ka ji.
Allah ya ba shi lafiya.
Wallahi ko ina zan je tare za mu tafi, ba zan sake barin ka ba wallahi. Sannu ka ji.
Lebe? Wallahi kina ban sha'awa. Sana'ar nan taki ta karɓe ki. Kullum ci gaba kike samu.
Ke dai bari. Wannan sana'ar da nake yi, ina yin ta ne kawai maganin zaman banza. Amma in kin ga ɗumbin bashin da ike kaina, abin sai i baki mamaki, kuma ki tausaya min.
To, duk da haka ni dai gaskiya bana jin daɗin zaman nan da nake haka ba wani abin yi.
Ke me damuwarki? Ke da Allah ya kawo miki mafita. Ga me baki? Albishirinki, yanzu ni ba ga Ma'azu ba? Sai i wanke 10 ya tsoma 5.
Kin san menene? Ni gaba ɗaya taimakon nan da yaron nan yake mun ba jin daɗin sa nake ba.
Kin taɓa ganin mutumin da Allah yi wa baiwa, ce baya munna da ita?
To ai masifan nan da yarinyar nan take nema ta jefa ni a ciki. Shi yasa nake jin tsoron wannan taimakon da yaron nan yake mun. Wai yarinyar nan da ya taimakon da yake muna ba ta san sa, wai yaron nan ɗan Jigawa take so?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kin ji shashanci ko? Irin na yarinta.
Liba, kin san abin da yake ban mamaki? Wai tarbiyyar da na ba wa yarinyar nan, wai za ta iya girmama zaɓinta akan zaɓina?
Yarinta ce.
Hello, salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Kina lafiya?
Lafiya ƙalau. Ya na ji muryanka haka? Ko dai har garin namu ya fara isan ka? Ka san ku 'yan Jigawa ba kwa son hayaniya. Ba kamar nan garin da ƙarar ababen hawa yayi yawa ba.
Kinga, ba wannan ne yasa na kirawo ki ba. Daman na kirawo ki ne in sanar da ke abin da yanda muka yi da mahaifi. Ya kirawo ni ya bani wa'adin iya yau. Ya ce in sanar miki idan har iyayenki ba su yarda cewar da auren mu ba, to tabbas zai zo garin nan, kuma idan ya zo za a yi ɓatanci.
Na shiga uku, to yanzu ya kake so a yi?
A to ni me na a ciki? Yana ya rage naki wannan. Ki je ki magana da su. You should go and talk to them. Ki faɗa musu cewar su bani ki. Ke ce zaɓi na, muna son juna, muna ƙaunar juna. In kuma ba haka ba, sai mu gudu mu je mu yi auren mu a can wani garin. Idan ya so bayan auren sai mu dawo.
Baya ba zani, baya ba zani, baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe ba. Baya ba zani. Na jinjinawa duk wanda ke so da gaskiya ba da yaudara ba, abinda na yi waɗiyar da na so sabida ƙauna ba zan faɗi ba. Koman jikina dutsen sadaukarwa wanda raina yake wa ƙauna, ke ce na so ba da yaudara ba.